حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وادخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, bayan gaisuwa da ta addinin Musulunci, muna sake jaddada godiyarmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sake kawo wannan rana ta Alhamis, wacce take 21 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1442, wacce ta daidai da 7 ga watan 1, shekara ta 2021. Muna nan cikin littafin Riyadus Salihin, kuma cikin babu tawakkul wal yaqin. Hadisi da za mu tashi shi ne alhadisu salis. An Umar radiyallahu anhu qala, daga Umar bin Al-Khattab, Allah ya kara yadda a gare shi, ya ce: Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, yana cewa: لو أنكم توكلون على الله حق توكله, da cewa ku za ku yi dogaro ga Ubangiji hakikanin dogaro, zama kun miƙa komai naku zuwa gare shi ba tare da kallon wani ne zai bayar ba ko wani ne zai hana. Larazakakum, da Ubangiji ya azurta ku, kama yarzuqu tayra, kamar yadda yake azurta tsuntsu, taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Tsuntsu yana wato yana yammacewa, wato khimasan, cikinsa babu komai a ciki, a ɗamfare. Saboda haka idan kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya wayi garinsa ya tashi, bai san inda zai je ba, kawai tashi Allah ne Subhanahu wa ta'ala ya riƙa kimsa masa, yi kaza, yi kaza, yi kaza, yi guri kaza, hau wancan bishiya. Da ya hau sai ya ga abincinsa, sai ya samu ya ci. Wata rubi tsanin in ta tashi dawa, sai ka ganta ta ga cikinta a cikin, ba tare da wani kuma ya ɗauko ya ko ya nuna maka ko cewa ko ya nuna tsuntsun ko cewa je ka guri kaza mun aje. A'a, Allah da kansa shi yake kimsa musu: ku hau bishiya kaza ku sauka, ku hau bishiya kaza ku sauka, ku je guri kaza wani ya zubar da hatsi, samu ku ci. Dogaro su da Allah suke, ba sa dogaro da kowa. Ba ana magana akan wanda kake ɗaurewa a gida ka sa shi a keji ba, wannan dama da abincinsa, wanda kawai a gonar Allah yake kiwo, ba mai kama shi, ba mai ɗaure shi, ba mai sakarsa, a sake yake a jeji ko a sake yake a cikin bishiyoyin cikin gari, amma ka zai tashi ya je, da za ka riƙe shi lokacin da asuba ta yi kafin haske, sai ka ji cikinsa a ɗamfare. Amma yana dawowa ya yi wannan kewayen yana dawowa, da za ka iya kama shi, da ka taɓa cikin sai ka ji shi a makare da abinci. Irin wannan dogaran ne Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da za mu yi shi, da ya azurta kamar yadda yake azurta tsuntsu. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ne ya rawaito wannan hadisi. Wa qala, ya ce hadisun hasan, hadisi ne kyakkyawa. Ma'ana ma'anarsa tazrabu awwalan nahari khimasan, farkon rana tana tashi ta tafi cikin ta a ɗamfare babu komai, an la ta tarba a mutum, Cikinta babu komai a ciki min al-ju'i, saboda yunwa ya kamfani. Wa tarji'u akhiran nahari bitanan, sannan ta dawo wato a ƙarshen ranar yamma can, sai ka ga ta dawo cikinta ya makare da abinci, ai mumtali'atal butun, cikinta yana cike da abinci. Ka tabbata in ba Allah ba, babu wanda zai wannan aiki. Irin wannan dogara ake so duk ɗan adam. Allah ya azurta mu da shi. السابع، حديث نبو عن أبي عمارة البراء بن عازب، عن أبي عمارة براء بن عازب رضي الله عنه، الله يقال يدعى قريش، قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, ya fulan, ya ce ya kai wani, yana magana da ɗaya daga cikin sahabbansa, shi ne Barra'u bin Azib. Ya ce ya fulan, ya kai wani, idza awaita ila firashika, yayin da ka taho za ka kwanta a kan shimfiɗarka, ka gama komai, ba abin da ya rage maka sai ka yi alwala. Bayan alwala, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya umarni, idan mutum zai kwanta ya yi alwala. Ka yi alwalan nan, ka zo kana nufin kwanciya a kan shimfiɗarka, farkon sai ka ce, Allahumma, ya Ubangiji, aslamtu nafsi ilaika, kaina ga baki ɗaya na miƙa shi zuwa gare ka, wato jikina, kulliya ta kaf, na sanya ta mai jawuwa zuwa gare ka ya Ubangiji, kuma mai bi ce ga hukunce-hukuncenka, kuma mai yarda ce da duk irin kaddara da ka ɗora mata wannan za ta karɓa, kuma ta yi godiya dangane da wannan abu da kai mata. Wajjahtu wajhi ilayka, ya Ubangiji, na fuskantar da fuskata zuwa gare ka, babu wanda nake ganin girman sa face kai, kai ka cancanta wanda za a miƙa fuskoki na bayu zuwa gare ka. Wa fawwadtu amri ilayka, haka nan na miƙa al'amura na ga baki ɗaya, na fawwala su zuwa gare ka, ya Ubangiji. Wa alja'tu zahri ilayka, sannan na jingina bayana zuwa gare ka, ma'ana zuwa kiyayewar ka kiyaye dukkanin abin da yake zahirina da baɗinina, wanda na sani da ba wanda ban sani ba. Ba don komai ba, ya Ubangiji, ragabatan, ba don komai ba sai don kwaɗayi ga ladanka, irin sakamakon da kake bayan ka na gari. To wannan sakamakon nake da kwaɗayi, ni ma in zama ina cikin waɗanda za ka yi wannan kyakkyawan sakamakon. Allah ka sa mu daga ciki. Wa rahmatan ilayka, don kuma tsoro daga hukumarka. Ya Ubangiji, muna roƙonka da ka tseratar da mu kamar nau'i nau'i na hukumarka da kake yi waɗanda ba su sallama maka ba, da kake yi wa waɗanda ba su ba da gaskiya da kai ba, da kake yi waɗanda suke saba umarninka. Duk Ubangiji, saboda tsoron haka shi sa muke fawwala al'amuran gabaki ɗaya zuwa gare ka. La malja'a wa la manja minka illa ilayk. Babu wata matsira, babu wata mafita daga gare ka face sai zuwa gare ka. Duk wani wanda ka sani bai da wata malaz, bai da wani manja, bai da wani manja, naka shine ƙarshen matsira ko mafaka da ɗan adam yake nema. Amma duk wani wanda ba naka ba, wannan koma baya ne. Amantu bi kitabika, na ba da gaskiya da littafinka ya Rab, shine Alqur'ani da ka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu Shekara 10 a Makka Mukarrama, shekara 13 a Madinatul Munawwara. Saboda haka na ba da gaskiya da wannan littafin naka allazi anzalta, wannan da ka saukar da shi a bisa annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa nabiyyuka, haka na ba da gaskiya da annabinka allazi arsalta, wannan da ka aiko shi, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya koya wa Bara'u bin Azib wannan addu'a cewa idan ka je za ka kwanta ka dinga yin wannan addu'a. To me natijar yin wannan addu'a? Me yasa sakamakon yin wannan addu'a? Me ya koya wa Bara'u bin Azib? Fa innaka in mitta min lailatika. Annabi alaihi salatu wassalam shi ya gaya wa Bara'u bin Azib cewa an ka mutu a daren da ka yi wannan addu'a, mitta ala al-fitra, ka mutu akan imani. To da ka duk sanda mutum ya je zai kwanta ya yi wannan addu'a, ya tabbata bai tashi ba ya mutu a wannan daren, to ya mutu a bisa hakikan imani. Allah ka azurta mu da haka. Wa in asbata asbata khairan, in kuma baka mutu ba ka waye gari, za ka waye gari a cikin alkhairin Allah subhanahu wa ta'ala. Alheri ne zai lulluɓe ka, ka san shi ko ba ka san shi ba. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun gamu akan wannan hadisi. Addinin musulunci addini ne mai tsari. Yasa komai in za ka yi, in dai ba za ka bi umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to za ka ga akwai wani abu da ake nema ka yi akan wannan abu. Riga wannan za ka sa, ga irin addu'a da za ka yi. Sannan wani hannun za ka fara sawa? Kwaɓewa za ka ga irin addu'a da za ka yi. Wani hannun za ka fara kwaɓewa? Wando za ka sa, ga irin addu'a da za ka yi. Shiga masallaci, fita masallaci, takalmi in za ka sa, wace irin sawa za ka, wanne za ka fara sawa? Haka za ka kwaɓe, wanne za ka fara kwaɓe. Tafiya kake, in kana tafiya a kan tudu akwai abu da za ka faɗa. In za ka yi gangara akwai abu da za ka faɗa. Kowace irin harka, addinin musulunci ya tsara ga irin abubuwan da za ka yi na neman tsari a ciki, ko na neman biyan buƙata a cikin wannan abu, ko kuma na neman taufiki don a fara lafiya a gama lafiya a cikin wannan abu. Babu addinin da ya zo da wannan tsari a ce sai addinin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi, shine addinin musulunci. Wa fi riwayatin fi sahihain, ya zo a cikin wata riwaya a cikin Bukhari da Muslim, kamar yadda wannan makaranta shi ma a Bukhari da Muslim din ne. An yi ba daga Bara'u kale ya ce, qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi ne wani hadisin baya. Shi Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ne, idza ataita madji'aka, yayin da ka je gurin shimfiɗarka, fa tawadda wudu'aka lis-salati, kai alwalarka irin alwalar da kake lokacin da za ka yi sallah, ko da ba sallah za ka yi ba. Kuma ka je ala shiqqika al-ayman, sannan ka kwanta a bisa ɓarin jikinka na dama. Wa ka ce, wa zakara nahwa, ya ambaci kwatankwacin abin da muka faɗa a baya. Sun makala, sannan ya ce, wa ja'alna akhira ma taqul, wannan addu'a ita ce ƙarshen abin da za ka faɗa. Idan ai akwai wasu addu'o'in da suka zo da ake yin su yayin da aka je za a kwanta. To idan ka gama yin su, wannan ita ce ƙarshen addu'a da ɗan adam ake so ya yi yayin da ya zo zai kwanta, ta zama akhiru ma taqul, shi ne ƙarshen abin da za ka faɗa yayin da ka zo za a kwanta. Saboda haka wannan idan kai shi ne idan ka mutu a wannan daren, ka mutu a kan imani, ko kuma ka waye gari, ko ka waye gari a bisa alkhairi. A wannan hadisin, ya jama'a, Annabi alaihi salatu wassalam ya yi umarni da cewa a kwanta a bisa Jikinka na dama. Duk sanda mutum ya zo zai kwanta, ba ana so ya fara kwanciya a bisa shakku al'aiman. Idan da dama har bacci ya ɗauke shi a haka, a fara jikinsa da dama. In kuma babu dama saboda wata larura, kaddarawa larura, ko kuma mutum ya daɗe a kwancen kuma baccin bai zo ba, ya gaji da wannan barin, to sai ya iya canzawa ya koma in ma ya digiri, in ma kuma ya koma barin jikinsa na hagu. Amma abin da aka fi so, kamar yadda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shine ka kwanta a bisa ɓangaren jikinka na dama. Wannan shi ya fi. Kuma likitoci ma sun yi bayani akan wannan, suke cewa kwanciya akan ɓangaren jiki na dama shi ya fi inganci wurin lafiya ta jiki, kuma shi ya fi inganci wurin yin bacci. Baccin ka za ka yi shi da tumanina, a nitse mutum zai yi bacci. Wannan ba sai ne da likitoci suka gudanar. Sannan kuma ɓangaren manya-manyan malaman na asulu wal istiqama, malaman zuciya kenan na ɓangaren addinin musulunci, malaman ruhi, suka ce kwanciya a ɓangaren jikin dama wato shi ya fi sanya bacci ya zama addini fiye da mutum ya kwanta a ɓangaren na hagu. Saboda ɓangaren kaga a nan zuciya take, idan nauyin bacci a nan, saboda buƙatar na zuciyarka, nauyin bacci sai aka ba da ma kira ana ta taɓa jikin ka ma ka tashi. Amma bi mujarrad ɓangaren dama ne, kana ana cewa ne, sai ka ga mutum ya barka. Malaman su bai sun tafi a kan. Kuma kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa, kaga za a kwanta, mutum ya taho haka, kaga sai ya sa ya haka ko ɓangaren dama kenan ko jami'i, ɓangaren shak na dama kenan. Saboda haka shi ya fi daidai fiye da mutum ya kwanta a ɓangaren hagu, kamar yadda muka faɗa, umarni daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yadda manya-manyan likitoci suka ɗauki hadisi suka gudanar da bincike a kansa, da kuma maganganun da malamai na ruhi da suluki suka yi bayani a kai, da irin istintaj ɗin da suka fitar da shi. Allah ya ba mu dace. Ko ya mutum ya riƙa ƙoƙari ina kwatanta, duk lokacin da ka ji wani abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, to mutum ya riƙa ƙoƙari ina kwanciya. A lokacin da muke rainawa, aikin da take ma wallahi yana da yawan gaske, yana da yawan gaske. Banda na ɗaya ne, kaga Annabi alaihi salatu wasallam ya ce duk sanda kai alwala kana wanke musu hannayenka, duk ruwan da yake fita daga jikin ɗan yatsun nan naka da zunubai yake fita na hannu da na ƙafa. Duk irin zunuban da ka ɗasa gabanin wannan lokacin ya wanke su. Sannan ga shi ya ga zamanto cikin mutanen da suke da tsarki a koyaushe. Sannan duk wata musiba in ta taso, in Allah ya yarda, Allah zai kiyaye ka gaba, saboda dafa'i ce zahiran wa batinan, dafa'i ce. Shi yasa bayan Allah ba sa sake da ita, tana warwarewa. Lokacin sallah ne, ba lokacin sallah ba ne, ga sun tashi sun je sun yi alwala, saboda sun san sirrin da yake cikin ta. Dafa'i ne, abin da ba za ka iya kiyaye shi ba, sai ka ga wannan falalar ta alwala in ya zo Allah ya ije maka shi, ka sani ko ba ka sani. Ballantana a ce kuma lokacin da mutum zai kwanta ne, ka san duk wani makar da za a yi maka a wannan lokacin ya wuce, yayin da mutum yake bacci. Isa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da lokacin da duk mutum ya zo zai kwanta, to ya yi alwala, ya yi alwala, saboda za ta zame masa dafa'i ga dukkanin sharrin mutum da aljan. Ballantana kuma a ce mutum ya tara da iyalinsa, in larura har ta kai ba abubuwan da za a tanada.
Lokacin da asuba za ta yi, samu abin da zai yi wanka. Saboda muhimmanci, tana da matuƙar muhimmanci da ke ƙoƙari ya zama koyaushe muna cikin tsarki na alwala. Dafa ci ka sani ko baka sani. Sannan kuma an ka zo za kwanta, ka riƙa kwatanta abin da manzon Allah ya ce kai, saboda hakan yake. Ka ko da ba waɗannan fa'idojin da likitoci da malaman su suka faɗa, tun da dai yayi a yi. Ko ka san fa'ida ko baka sani ba, an ka cika umarnin kana da lada. Sannan gabanin ka kwanta ɗin, ka karkaɗe shi kuɗa, saboda wani mugun abu yana iya makalewa kan. Sannan in ka kwanta da ɓangaren hannunka a ɓangaren jikinka na dama, sannan kuma ka yi wannan addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya Allah ya ba mu dace. الثاني حديث الأكبر عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه عبد الله بن عثمان بن عامر بن عمير بن عبد الله بن عثمان بن عامر بن عمر بن كعب بن كعب بن سعد بن تيم بن سعد بن تيم بن مرة بن مرة بن كعب بن لؤي بن كعب بن لؤي بن غالب القرشي التيمي بتيمي رضي الله عنه، الله يقال داخل، وهو وأبوه وأمه صحابية رضي الله عنه. أبو بكر الصديق da shi da babansa da babarsa da baki ɗayansu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kala Abu Bakar Siddiq ya ce: nazartu ila aqdamil mushrikina, ishi na duba digadigan mushrikai, wa nahnu fil ghar, alhalin muna cikin gar, kogon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da Abubakar Siddiq suka fake, ba dan suna jin tsoron mushrikai ba, suka fake sai dan su batarwa da mushrikan Larabawa hankalinsu, su gama yawon su ba su gansu ba, amma ba dan suna jin tsoron su ba. Gane sauke inda suka je suka shiga. Abubakar Siddiq, Allah ya kare da a gare shi, ke cewa ina ganin kafafuwan su mushrikan Laraba, wa nahnu bil gar, kuma muna cikin wannan gar sau wa hum ala ru'usina, suna kan, bi ma'ana mu muna ciki, su kuma suna saman gar ɗin, muna kallon su. Fa kuntu, sai na ce: ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, law anna ahadahum, da ɗayansu nazara ta kadamai, zai kalli ƙasan digadigansa, bi ma'ana ƙasan tafukansa, da absarana, da sai su ga da absarana, da sai da a ce ɗaya daga cikinsu zai kalli kafafunsa, to kallon wannan kafar tasa da yake a tsaye, to zai bayu zuwa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya gama Abubakar Siddiq. Fakala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ima ya masa da amsa: ma zannuka ya Ababakar bisnain Allahu thalithuhuma? Me zaton ya Abubakar da mutum biyu wanda Allah shi ne na uku su? A sai yake cewa la tahzan inna Allah ma'ana, kada ranka ya ɓaci, ka tabbata Allah yana tare da al-yaqin wa tawakkul. Nabi alaihi salatu wassalam ya fawwala al'amuransa kan zuwa ga Allah. Don haka haka yake nuna Abubakar shi ma ya fawwala, babu wani abu da zai same su, kuma alhamdulillah hakan babu abin da ya same su. Har mushrikan Larabawa suka gaya ma yawace yawacen su da naƙar da aka sa musu guda 100, amma ba wanda ya ji ta. Har sai da Suraka ya yi ƙoƙarin ya muhawala a kan ya cin musu, amma sai ƙasa ta kama shi. Wasu malaman suka ce sai da aka yi haka su a ƙarshe da ya nema amanar aka ba shi, ya juya zai tafi, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce: zo.
Yace za ka ɗaura kambun Kisra. Annabi yana ba shi labarin abin da zai zo a gaba. Yanzu wannan ba gaibu ba ne? Ai gaibu. Mun farin ciki ya ji daɗi. Amma da ya tafi, bayan ya rasu mutanensa, yake gaya musu cewa ai na gan shi, kuma an za ku iya zuwa ku je. Suka ce to ya kuka yi ba su labari? A ƙarshe ke ce musu ai yi mun alƙawarin da zan sanya kamfi na sarkin Kisra a kai. Shi ne sarkin Kisra ba ƙasar Bilad Farisa ba, Iran kenan nan. Ya ɗauko ya ɗaura shi a kansu, wanda suna ɗaya daga cikin ƙasashe masu iko wanda a lokacin su suke cigawa da su da Bilad Rum da Bilad Faris, ba wata ƙasa da ta fi su ƙarfi a duniya a lokacin. Amma aka ba shi labarin cewa shi zai sa kambun sarkin Kisra. Kamar yanzu wani ya zo ya ce ma za ka sa irin kambun da Aminu Ado Sarki, Allah ya kara martaba, ke sa, wani ya baka labarin, kuma kai ba ɗan cikin sarautar ba. In kana da ka je ka ga zai ce wani ba ya fara tabuwa ba. Haka aka yi masa shi masa rana. Ka duba tsawon lokaci, sai da annabi ya je shekara 14 a Madina ya yi wafati. Abubakar Siddiq ya hau mulki, ya wafati, Umar ya zo. A lokacin Umar bin Al-Khattab aka je aka ci Kisra ɗin, aka yi musu kwata-kwata, aka kawo masa kambun sarki Kisra, ya ce ina Suraka? Ya ce zo ga alƙawarin da manzon Allah ya yi. Aka yi ɗauka kuma ya ɗauka a kansa. Allah ya ƙara musu yarda. Saboda haka wannan alaƙin ne wa tawakkul. التاسع حديث نترى عن أم المؤمنين daga Ummul uwar mu'minai Ummu Salama, ita ce Ummu Salama, wasu masu nanta Hindu bint Abi Umayya, ita ce Hindiyar Abi Umayya, Huzaifatul Makhzumiyya radiyallahu anha, Allah ya kare ta gare. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, tace annabi alaihi salatu wassalam, kana idza kharaja min baiti, ya kasance idan zai fita daga cikin gidansa sallallahu alaihi wasallam, kare yana cewa bismillah, da sunan Allah zan fita daga gidan nan nawa, tawakkaltu ala Allah, ina dogaro a bisa Ubangiji. Wannan fitar da zan ya Ubangiji, babu wanda na dogara da shi, da abin da zan ci, da abin da zan sha, da abin da zan gama da shi a tafiya ta ko dawo da rabuwa ta, kan ɗinsu ban dogara da kowa ba face sai kai ya Ubangiji. Dan babu wanda ya zai iya kiyaye ni gaban abin ki a wannan fitar da zan yi face kai. Babu wanda ya zai ba ni irin abin da nake nema a wannan fitar da zan yi in ba kai. Saboda haka da kai nake dogaro, babu wanda nake dogaro da shi in ba kai ba ya Rabu. Allahumma, ya Ubangiji, inni a'udhu bika, ni ina neman tsari a gare ka, an adilla, kada na bata, na yi wani abu da zai sa na halakar da kaina, ko kuma ya Ubangiji ina roƙonka kada na ɓuya a bisa wasu al'amura muhimmai waɗanda idan bawa ya aikata su za su jawo zuwa biyayya a gare ka. Kada ka sa a wannan fitata na ɓuya gabarinsu idan ban aikata su ba. Ya Ubangiji, kada ka yi haka. Aw udilla, ya Ubangiji, kada ka sa haka ne ko? Yawa. Aw udilla, ya Ubangiji, kada ka sa wani ya batar da ni. Kaga ɗan biyu ke abinda ni bata akan kai. Udilla, wani kuma kawai ya ja ni, ba ni na je na halakar da kan nawa, wani ya ja ni domin na aikata abin da yake sako ne da zai zama ya halakar da ni ko ya batar da ni. Ya Ubangiji, kada ka kaddara mun a wannan buƙata ta. Wa aw azilla, ko kuma ya Ubangiji, kada ka sa ya zama na kuskure wa tafarki madaidaici a wannan rana.
Zama na yi zamiya gaban tafarki madaidaici. Ya Ubangiji, kada ka sa na aikata wani kuskure a wannan fitatawa da za fita yanzu. Aw udilla, ya Ubangiji, kada ka sa wani yi min sababin aikata kuskure a wannan fita da kaga shi ma ɗayan abubuwa guda, ko ni da kaina a kan kaina na aikata wannan kuskuren, ko kuma wani ya zo ya ja ni je na aikata wannan kuskuren, ko ni da kaina aikata wannan zamiya a kan kaina, ko wani ya zo ya ja ni da ni da shi duk mu je mu zame akan tafarki madaidaici. Ya Ubangiji, kada kai mu. Sannan au azlima, ya Ubangiji, kada ka sa in zalunci wani da kaina a wannan fitar da zan yi, ya zama na zalunci wani, na aikata masa ba daidai ba, in ma in rage masa haƙƙi, in ma in cutar da shi ta kowane nau'i na cutarwa. Ya Ubangiji, kada ka kaddara mu haka. Aw uzlama, ya Ubangiji, kada ka kaddara mu wani ya zalunce ya cutar da ni a wannan fita da zan. Ya Ubangiji, kada ka kaddara mu haka. Aw ajhala, ya Ubangiji, kada ka kaddara mai wauta akan wani, mai masa wauta, mai masa ba daidai ba, kana abin hawa ne ya dan a kai wanda zai kada ka ga dan abu ka za duk wauta ce wannan. Kada ka kaddara na yi wani wauta. Aw yujhala alayya, ya Ubangiji, kada ka sanya wani ya yi wauta a gare ni, ya zo ya ƙetare iyaka a kaina domin abin da yake ba daidai ba. Kada ka kaddara mu a wannan fitattawa da zan, ya Ubangiji. Wannan addu'a da Annabi alaihi salatu wassalam ya koya, ita ake so duk mutumin da zai fita daga cikin gidansa ya aikata ta, ya karanta ta. In Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara masa zai fita salin alim, ya fito lami lafiya kuma ya koma cikin gidansa, Allah ya kiyaye shi dukkan da dukkanin abin da ya nemi tsari da su da nan a baya. Allah ya mana haka. Sai ya ƙoƙari a haddace wannan addu'o'i a riƙa aikata su. Hadisun sahihu, wannan hadisi ne ingantacce. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ne ya rawaito, wa Tirmidhi da Tirmidhi, wa ghayruhuma da wani su, bi asani da sahiha, mutum ne wanda yake ingantacce. Qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya faɗa ya ce hadisun hasanun sahihun, wannan hadisin kyakkyawa ne kuma ingantacce ne. Wa hadha lafzu Abi Dawud, amma wannan lafazin na Abu Dawud ne, ba lafazi ne na Tirmidhi ba.